Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin bakonmu na yau, wanda yake zuwa muku daga tagwayen tashoshin Eagle 24, garkuwar al'umma TV da rediyo, wanda ni Aminu Umar Unguwar Gini nake gabatarwa. A yau shirin ya karɓi bakuncin Honorable Ali Bichi.
Ali Yahaya.
To, Honorable Ali Yahaya Bichi. Honorable Ali Yahaya Bichi tsohon ɗan majalisar tarayya ne wanda ya wakilci ƙaramar hukumar Bichi a jamhuriya ta biyu. Honorable, mu ne maka barka da zuwa.
Alaikum salam.
To, a yau shirin zai tattauna ne akan wani al'amari wanda ya taso a ƙasa Najeriya. Doka ce wadda majalisar dokoki ta ƙasa da ta dattijai suka kaɗa ƙuri'a a kan zaɓen da ake cewa a wato direct primaries, wanda ake masa laƙabi da ƙato bayan ƙato, ko kuma alhaji bayan alhaji, hajiya bayan hajiya, wanda suka tura mai girma shugaban ƙasa ana sauraron sahale wasu a wannan doka. Shirin zai duba ya ga mahimmancin wannan abin da kuma irin tasgaro da watakila zai iya bayarwa a tsarin abin da ya shafi siyasa. Honorable, me za ka yi cewa game da wannan doka ta zaɓe, wato direct primaries, ƙato bayan ƙato, ko kuma mu ce alhaji bayan alhaji, hajiya bayan hajiya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Kamar yadda ka tambaya, magana ce ai guda ɗaya. Shi tsari na zaɓe da ake cewa majalisar ƙasa tana nufin ta yi doka ta aika wa shugaban ƙasa domin ya sa hannu domin abin ya zama doka. To, ni da nake ta jin wannan labari sai nake cewa, to ai dama can baya ai haka tsarin yake, daga baya aka gurɓata shi. Ba kuma wani abu ya kawo a gurɓata shi ba saboda son zuciya. Ana cewa dimokuraɗiyya, dimokuraɗiyya, amma a zahirin gaskiya, duk wanda ya yarda da gaskiya, ya san me ake kira dimokuraɗiyya, to ya san a yau an waye gari ba a aiki da dimokuraɗiyya, wato dimokuraɗiyya ba ta ansa sunanta ba, ba dimokuraɗiyya ake yi ba. Ba na mantawa wata shekara da muka yi fira a Ciki da Gaskiya a gidan rediyon Kano da wani Nasiru Ahmed Karaye, yake cewa, to idan ba dimokuraɗiyya, me ake yi? Na ce son zuciya ake yi.
Honorable yana so ya ce wato tsarin delegates ba shine tsarin da ya fi dacewa ba, shi wannan na direct primary shine abin da ya fi dacewa ga ita harkar dimokuraɗiyya.
To, da za a tsaya wa ƙa'ida, idan aka yi amfani da delegate, ai su delegate ɗin kansu su ma zaɓo su ake yi, al'umma ne ke zaɓen delegate. Sannan delegate a madadin al'umma sai su je su zaɓi ɗan takara. Duk wannan in an yi wannan, an yi practicing ɗin dimokuraɗiyya. To amma akwai zamanin da aka yi dimokuraɗiyya ta haƙiƙa ta gaskiya, zamanin jamhuriya ta biyu, lokacin da aka yi zaɓen 1979, aka tafi majalisun tarayya da majalisun jihohi da gwamnoni da shugaban ƙasa. Wannan zaɓe na jamhuriya ta biyu an yi shi bisa doron dimokuraɗiyya 100%. Ba mai cewa ba a yi dimokuraɗiyya ba a nan, domin jama'a ne suke yin zaɓen ɗan takara. Wato kafin ma ya zama ɗan takara, sai jama'a sun zaɓi wane ne ɗan takara. Shine ake kira primary elections, zaɓen fidda gwani. Idan waccan jam'iyya ta fidda gwaninta, waccan ta fidda nata, waccan ta fidda nata, to sai akwai ranar da za a zo kuma a yi general elections. Ko ɗan majalisar jiha ne, ɗan majalisar tarayya ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, kai har local government chairman, hatta kawunsula, duk jama'a ne suke fito da su. Kaga sun zaɓi abin da suke so. Kaga a nan an yi dimokuraɗiyya tsakani da Allah, ba irin yanzu ba da zai kasance mutum ɗaya tak shine zai ce wane ne zai tsaya a mazaɓa kaza, wane zai tsaya a kujera kaza, wane zai tsaya a kujera kaza. A zahirin gaskiya, Duk wanda ya yarda da demokuraɗiyya zai tabbatar maka da cewa wannan ba demokuraɗiyya ba ce, ba ita ake yi ba.
Da kake maganar delegates, kusan su ma za mu iya cewa abin ne bai canja zani ba, domin su ma delegate ɗin nan kamar zaɓen su ake daga sama. Kawai za a ce wane da wane ku ne delegate, sannan kusan umarni ake ba delegates ɗin nan, ake cewa wane muke so ku zaɓa. To kaga kuma kamar bata canja zani ba kenan.
Wannan gaskiya ne. Wato da za a ƙyale shi delegate ɗin, idan jama'a al'umma sun zaɓo shi don ya wakilce su, to idan ya je a ƙyale shi da ra'ayin mutanen da suka zaɓo shi, shi ma ya aiki da ra'ayin mutanen da suka zaɓe shi, zaɓo wanda ya dace da ra'ayin mutane, to wannan babu laifi. Amma kamar yadda ka faɗa ɗin, to a duk yawan yawa yawan sare sarin da aka kawo, lalata siyasa kenan, lalata demokuraɗiyya kenan. Domin shi delegate za a kira shi, a yi masa huɗuba, a faɗa masa ga wanda za ka zaɓa, ko a biya a bashi kuɗi, ko a duk ma abin da za a yi mai roman kunnen da za a yi masa.
Ko a bashi umarni ma.
Ko a bashi umarni. Shine ai nace duk ma roman kunnen da za a yi masa, za a yi masa dan a ɗora shi akan turba cewa wane fa zai zaɓa. To kaga a nan an tauye hakkin demokuraɗiyya.
To honorable, kana ganin wato wannan shi direct primary da aka ce kamar shine maslaha fiye da zaɓe na fiye da wancan tsari na delegates?
E, to gaskiya idan da za a tsaya a koma wa tsari na gaskiya na jamhuriya ta biyu, zaɓen 79 da aka yi, wannan shine na ga na faɗa cewa ba wani mahaluki da zai kawo suka akan wannan. Shine ainihin doron aiwatar da buƙata da ra'ayi na demokuraɗiyya. Amma idan ba haka ba, to duk wani sanabe da wani tawili da wani riga taran gwada da wani soran Iliya da wani na iya ban iya ba, ka iya ba, duk ba shi ba ne. Wannan duk ba harka ce ta sare sarin lalata demokuraɗiyya, ko wanda a halin yanzu demokuraɗiyyar a lalace take. Hatta mutumin karkara wanda shi iyakacinsa ya ɗauki ƙuri'a ranar zaɓe ya je ya zaɓi wanda yake so, shi kan shi yana kokawa da cewa an lalata siyasa, an lalata demokuraɗiyya. Don haka saboda ya san da cewa mutumin da aka ce da shi ya zaɓa ba shi aka tsaida masa ba. Shi mutumin karkara so yake a ba shi dama ya zaɓi wanda zai wakilce su zaɓe na gaskiya. Su wayannan masu sawa ake zaɓen mutanen da suke so, ai ba wani abu ne ya kawo haka ba. So suke su zaɓo waɗanda suke abokansu, a ƙannansu, surukansu, maƙotansu, 'ya'yan 'yan uwansu, domin in sun haɗu inda za a haɗu su biya musu buƙata.
Honorable, wasu suna ganin wannan tsari na zaɓen direct primaries, suna gani kamar zaɓe ne wanda yake zai ci kuɗi mai tsada fiye da wancan tsari na su delegates. Ya kake gani?
To wannan faɗa ce kawai suka yi domin su fake da su tsaya a kan doron yadda suke so. Amma magana cin kuɗi, ai tun da dai aka ce presidential system za a aiwatar a cikin ƙasa, ai kowa ya san rariya ya san za ta zubar da ruwa. Ai an san da cewa lalle lalle wannan tsari na presidential system ai tsari ne wanda zai ci kuɗi yadda fiye da abin da ake zato. Saboda haka to kuma ma kuɗin da ake tsammanin zai ci, ai suna kashe irin wa'annan kuɗin wajen sayan wa'anda za su yi zaɓen. Saboda haka ashe wato duk abin duk ɗaya ne in dai magana kisan kuɗi ne. Amma dai ni ina ganin wato babu abin da ya fi dacewa a yi illa a tsaya a ƙyala mutane su zaɓi abin da suke so, su samu wakilci na mutanen da suke so, waɗanda suka zaɓa su wakilce su wakilci na gaskiya, ba mutane kawai a kawo masu ɗan takara kawai a saka shi, kuma ko ya ci ko bai ci ba, to shi za a yi declaring a ce shi ya ci saboda biyan buƙatar su. Wannan shine tsarin da muke kallon ya lalata demokradiyya gaba ɗaya, ma lalata siyasar. Saboda haka in ana so a dawo kan turba ta gaskiya, turba ta demokradiyya ta hakika, a koma kai akwai ma mutanen da yanzu suna kukan cewa duk da abin da ka faɗa ɗin za a kashe kuɗi, presidential system definitely yana cin kuɗi. To a koma wa tsari na parliamentary system, tsari irin na Ingila. Wannan tsari na presidential system tsari ne na America, amma kuma Da ana tsayawa tsakani da Allah a baiwa mutane hakkinsu su zaɓi abin da suke so, to da shi ya fi alheri, kuma sai an samu ma sauƙin kisan kuɗin, domin kuɗin da suke kashewa wajen sayan delegate, wajen tafiyar da su, wajen duk yawan aiwatar da abubuwa, to za a ga shi ne yake ci musu kuɗi.
Masu kallo da sauraron mu, shirin Bakonmu ne kuke saurara daga tashar Eagle 24, garkuwar al'umma. Muna tattauna da Honorable Aliyu Yahaya Bichi, tsohon dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Bichi a jamhuriya ta biyu. Za mu je hutun dan takaitaccen hutun rabin lokaci, idan mun da za mu dora.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24, daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To, masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci. Kafin mu je hutun rabin lokaci, muna magana ne akan tsari wato na direct primaries da kuma alfanunsa da kuma irin tasgaran da yake da shi a tsarin siyasar Najeriya. Honorable, shi wannan tsari na wato zaɓe na jama'a gari ga baki ɗaya su fito su bi layi su zaɓi wanda suke so a matsayin primary election daga kowace jam'iyya. Wasu suna ganin ba maslaha ba ne ko kuma ba mafita ba ne ga tsarin Najeriya. Idan muka yi duba akan jam'iyyar CPC, lokacin da aka fata, jagororin wannan jam'iyya sun umarta da kan a zo a yi wannan tsari na direct primaries election. So wanda bai za a iya cewa bai ba da natija ba, domin ba a samu abin da aka so ba. An samu rigingimu, an samu har rasa rayuka, sannan kuma daga baya dai ɗan takarkarin da su manya suke so kusan su suka yi nasara a ciki. To, kana ganin shi ma dai ba san makal ba ne, tafiya ɗaya ce da su zaɓen delegates ɗin?
To, shi maganar rashin samun natsuwa da kwanciyar hankali a wajen zaɓe, ai da gangan tanado shi ake yi, kawo shi ake yi, ba shi yake kansa ba, yake yin kansa ba. Su ma waɗanda suke zuwa suke aiwatar da sa su ake yi. Saboda haka a nan ni ina ganin inda za a tsaya a yi ƙato bayan ƙato ɗin, hajiya bayan hajiya, na farko dai dole kai da cewa shi ne zaɓe na haƙiƙa, shi ne zaɓe na gaskiya, saboda jama'a, al'umma za su zaɓi abin da suke so.
Amma Honorable, me yasa gwamnoni ba sa son wannan tsarin?
Saboda ba za su samu biyan buƙatar su ba, domin in sun aje wani ɗan an ƙyale a yi primaries na gaskiya, a yi ƙato bayan ƙato, waɗanda suke so su ci zaɓen ba za su samu cin zaɓen ba, mutane ba za su karɓe su ba, saboda mutane ai kowa yana zaune da abokan zamansa, ya san halin wancan, ya san halin waccan, ya san halayya wa'ancan mutane. To saboda haka in an zo zaɓe, in dai za a ƙyale jama'a su zaɓi abin da suke so, to tabbas za su zaɓo wanda yake mai nagarta, wanda yake karɓaɓɓe a wurin al'umma. Amma idan gwamnoni suka san cewa haka za a yi, to shi yasa ba za su yadda a yi hakan ba, sai dai su cusa muku wanda suke so. Wanda suke so ɗin nan, in za a jefa ƙuri'a tsakani da Allah a ƙyale jama'a, to ba fa za su ci zaɓe ba, ba za su ci ba, don mutane sun san su, mutane ba za su zaɓe su ba. Kuma su gwamnoni so suke a saka masu, a kawo masu, a zaɓo masu waɗanda suka saka domin su biya buƙatar su. Misali, a majalisar jiha, idan ka tara irin waɗannan waɗanda gwamnoni suka zaɓa ko kuma suka kawo mutane suka zaɓa, to za a wayi gari duk abin da gwamna ya so ya aikata, ya aika majalisa, za su yadda da shi. A nan ƙasar fa, a jihar Kano nan, na taɓa jin shekarar da aka yi kwana 3 aka yi passing budget. Daga sanda gwamna ya kai budget majalisa ta jiha, kwana 3 aka ce an gama da shi, an gama screening din budget.
Haka yana nufin an tsefe shi, an taje shi, komai daidai.
Yo, ina aka samu lokacin yin haka? Ai shi budget in an kai majalisa, item by item, kowane gaba gaba sai an zauna Kowane kwamiti kuma sai an raba mai aikinsa, kowane kwamiti sai an Amma wannan kwana 3 aka yi, aka ce an yi passing budget.
Amma honorable, idan muka yi duba To idan muna ta duba akan alfanun shi wannan direct primaries, wato zaɓe da na wanda ake kira da ƙato bayan ƙato ko alhaji bayan alhaji, hajiya bayan hajiya, alfanunsa muke ta duba. Shi ba shi da tasa matsalar?
Shi matsalarsa guda ɗaya ce. Akwai dattawa masu mutunci, masu karamci, iyaye, kakanni, ba ka ganin sun zo wurin wannan primary elections. Me yasa? Abin da ya faru, saboda 'yan ta'adda da ake turowa su zo su ci mutuncin mutane. To wanda duk yake son ya tsira da mutuncinsa da shekarunsa, kaga ba zai zo ba. Kuma suna so su zo su zaɓen nan. To amma saboda gudun irin wa'ancan matasa da ake turowa da kayan maye da kayan ta'addanci, to kaga mutum ba zai zo ba. Ba ma wai dattawa ko tsofaffi ba, duk wani mai da ya san mutuncin kansa ma kaga ba zai zo ba. Saboda haka wannan shine kawai illarsa. Amma in ba haka ba, kowa fitowa zai yi zaɓi abin da yake so.
To mai duba akan misali shi wannan zaɓen, ba ka ganin mutumin da yake da ƙarfin dukiya, ko da ya cancanta ko bai cancanta ba, idan ya fito da ita ya bi mutane ya raba musu kuɗin, kamar ba zai fi samun nasara ba?
To mu a kullum muna dubayya da irin yadda muka tsaya zaɓe shekarar 1979. Wallahi idan na maka rantsuwa da Alkur'ani ba zan yi kafara ba, ba mutumin da na ba ₦10 ya zaɓe ni.
Amma honorable ya san wancan tsari da na yanzu da bambanci.
A da bambanci.
Yawwa, muna kallo akan wannan tsari da muke ciki.
Bambancin ma mai nisa kuwa. To saboda haka ni ina ganin ba wanda na ba ₦10 ya zaɓe ni, kuma wa wani mutum da ya kawo kuɗi ya bani gudunmawa ya ce gashi ka tsaya zaɓe, wallahi ba a yi ba. Amma dai kowa yana da magoya bayansa. Saboda haka za a tsaya tsayin daka, hatta kamfen da za a fita ba wanda za ka ba kwandala. Kuma hatta to ma lokacin da mu a jam'iyyar PRP ma da muka yi kamfen ɗin mu, ba mu da babur, ba mu da mota, ba mu da keke. Mafi yawan lokaci tifa muke hawa in ta tafi ɗiban yashi ta kai mu ƙauyen da za mu je kamfen, ko tantan mu shiga in za ta ɗiba yashi a ba mu lift mu je mu yi kamfen, ko kuma in an zo meeting mu yi kuɗi kuɗi, mai sisi, mai sile, mai taro ake haɗawa, sai mu ɗauki motar haya sai ta kai mu garin da za mu je mu yi kamfen. Da haka muka share dagaci 96 na ƙaramar hukumar Bichi ta da. Da haka muka yi kamfen, kuma Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ba mu nasara, da yake Allah ya ga zuciyarmu da gaske muke yi. Mun wahala, matuƙar wahala, ba mu da kuɗin, kuma abokan adawan mu masu kuɗin ne, masu motocin hawan ne, masu barori ne, masu yara ne, amma duk da haka sai ya zamanto ko magana su ba a yi.
Honorable, idan kai duba akan wancan lokaci da kuma wannan lokaci, kusan za mu iya cewa kashi 70 dukiya ce take takarwa wajen yanayin cin zaɓe ko kuma faɗuwar zaɓe. Wancan lokacin an yi zaɓe ba tare an akan kalli mutum, darajarsa da kimarsa da kuma yadda aka san yana bauta al'ummarsa. Amma kusan yanzu yanayin ba haka yake ba. Shi sa ne maka tambaya cewa idan aka ce za a yi wannan zaɓen, mutumin da yake da ƙarfin dukiya wanda zai zo da jaka da kuɗi ya ba al'umma, ba ka ganin zai iya samun nasara fiye da mutumin da yake da cancanta amma ba shi da wannan ƙarfin dukiya?
Duk ma an yi practice ɗin haka ma mun gani, wanda ba ya da kuɗin ya tsaya zaɓen, daga nagartar tasa da duk qualities ɗinsa da duk yadda ake son ɗan adam ya zama, ya zama, amma bai ci zaɓen ba saboda bai da kuɗi.
Saboda bai da
To wannan shine ya taimaka wajen lalacewar siyasa gaba ɗayanta. In kuma an ce haka za a ɗore, haka za a ci gaba da yi, sai an wayi gari wata rana mutane su ki fitowa zaɓen. A wayi gari ana jefa ƙuri'a a gaba mutane. Saboda me? Saboda abin ya lalace, yadda ake zaton shi ya wuce ka'ida, lalacewa ta kai matuƙa. Saboda haka ashe wato hanyoyi da za a ba a gyara, wallahi sai an koma wa tsohuwar hanya ta dimokuraɗiyya ta gaskiya.
Wacce kenan?
Ita waccan hanya ta ƙato bayan ƙato ɗin ita ya kamata. Kuma lalle ya kamata shugaban ƙasa, President Muhammadu Buhari, ya sa hannu akan wannan wato ƙuduri ya zama doka, domin a dawo da siyasa ta gaskiya, a dawo da dimokuraɗiyya ta gaskiya, domin shi ma akan turbin dimokuraɗiyya aka zaɓe shi. Idan har Janar Buhari aka ce ba zai sa hannu akan wannan ƙadamin ba, to babu shakka ya taimaka wa lalacewar dimokuraɗiyya, kuma shi ma ya manta da cewa ashe akan doron dimokuraɗiyya aka zaɓe shi.
A wancan tsari na ƙato bayan ƙato, za mu sake duba a kansa.
Inda a jihar Kano, lokacin da aka yi zaɓen CPC, lokacin tana sabuwar jam'iyya, an sami 'yan takarkari guda biyu inda zaɓen ma ya ƙi faɗuwa. Kusan kwana 5 aka yi ba a faɗi zaɓen ba. Sai daga baya aka ayyana ɗan takara kan Muhammad Abacha, shi ya ci zaɓe. Aka yi ta kai ruwa rana. Shi ɗaya ɗan takarar, wato Janar Lawan Jafar Isa, aka yi ta kai ruwa rana. Daga ƙarshe dai saura sati ɗaya zaɓe na duk ƙasa, wato general election, sannan kotu ta tabbatar da cewa Janar Lawan Jafar Isa shi ci zaɓe, wanda shi ya takara a jam'iyyar CPC. Mutane suna ganin cewa wannan kai ranar da aka dinga yi sakamakon shi wannan direct primaries da aka yi shi ya jawo wa jam'iyyar CPC matsala wanda bata kai bantanta ba a lokacin, duk da jam'iyyar Janar Muhammadu Buhari ce, wanda a lokacin ana ganin ya je jihohi da yawa ya tsaye da 'yan takarkari sun tsaya. Ba ka gani shi ma wannan matsala ne na direct primaries ɗin?
To, wannan ina ganin abin da ya kawo wannan matsala ba direct primaries ba ne ba. Wato son zuciya ne aka shigo da shi, aka samu wato diversion kenan zan ce, ko kuma faction a cikin jam'iyyar. Wancan ɗan takara ya ja, wancan ya ja. Maimakon ana cikin jam'iyya, ai a lokacin nan ni ma ina cikin CPC. In fact, ni ne ma'ajin CPC na jiha. To amma sai ya zamanto mutane su 'yan takarar aka raba jam'iyya biyu. Ba kuma duk wani abu ya kawo haka ba illa magana ce ta abin da dai muke magana ɗin nan, shine kuɗi. Kuɗi su suka janyo wannan, domin wancan yana so ya samu kuɗi wurin wancan ɗan takara, wancan yana so ya samu wurin wancan ɗan takara. To kamar yadda ka faɗa, wanda yake da shi ne yake da ƙarfin tattalin arziki, wato za ka ga mafi yawan lokaci shi mutane suka raja a kansa. Saboda me? Saboda abin da za su samu. To wannan ya haifar da wato rashin haɗin kai da rashin fahimtar juna da rashin kishin jam'iyya, don wani shi ba jam'iyya ce gabansa ba, shi me zai samu shi ne gabansa, shi yake yi wa. Saboda haka duk inda aka ja shi sai a ja shi. Saboda haka sai aka raba jam'iyya biyu, aka ta wannan katilan makatulan tsakanin Lawan Jafaru Isa da kuma shi Muhammad Abacha, wanda har ta kawo kamar ma gaba ɗaya ma za a ma wato jam'iyyar ma za ta rushe, a rasa ma wane ne ma za a ce za a declare a ce shi ya ci zaɓen. Saboda ba wani abu ba ne ba, kawai magana ce ta kuɗi. Kuɗi ne kawai suka haifar da haka. Wallahi malam, da za a tsaya tsayin daka, shugabanninmu su ji tsoron Allah, su fito ƙarara su yaƙi amfani da kuɗi, to da sai an yi nasara, komai sai ya tafi daidai. Ah to, ina dai still da ina yin reference da zaɓenmu na 79. Ai lokacin kuɗi ba su shigo ba. Aka yi zaɓen cikin adalci, wanda duk ya tsaya, wanda duk kaga ya ci zaɓen, cin zaɓe ya yi na hakika. Yanzu in ka lura, ka gani da ban ba kowa ko kwabo ba, ƙuri'a 31,654 da ci. Abokin takara ta 4,000 ya ci.
Kuma a shi direct primaries ɗin?
Wai ma a general election da aka yi na tafi majalisa, ban ba kuwa ko 100 ba.
A wancan lokaci?
A 79. Ƙuri'a 31,654 shine ƙuri'ata da ita ne kaye na kada mai ƙuri'a 4,000, abokin takarata na NPN. Kuma duk inda ka zaga jihar Kano haka gap ɗin yake, ko ina ka shiga haka gap ɗin yake.
To wannan baka gani a wancan lokaci aƙida ake a jam'iyyanci, ba ruwan mutane da cewa wane shi yake da ƙarfin tattalin arziki, a wani mutum ne wanda muke gani idan ya je zai wakilce mu a can majalisar tarayya, kuma zai kai ƙudurinmu, zai kare kuma abubuwan da suka shafe mu?
Ƙarfin tattalin arziki na mutum ai nashi ne.
Ai shi ne ce mutane ba sa kallon wannan, nagarta suke kalla a wancan lokaci.
A wancan lokaci nagarta ake kallo.
Amma a wannan lokaci?
Da kuma kasancewarka ɗan jam'iyya mai kishin jam'iyya, mai kishin al'umma, kuma an yi tafiya tare da kai, ka wahalta wa jam'iyya dare da rana, kullum kana ƙoƙarin haɗa kan mutane, kana yi wa jam'iyya aiki. Tsai da kai ɗin ma ai sai mutane suna tare da kai da kullum, sun san ka, sun fahimce ka, sun gane ga yanayin ka, ga yadda kake. Amma haka kawai a ɗauko ɗan takara a cuso muku, wani ma ba ku taɓa ganin shi ba, duk an yi irin wa'annan, sai a kawo shi a ce shi za a tsayar. Kaga wannan ba aƙida. To amma idan aka yi aiki da aƙida, kowa haɗe kwaɗinsa, kowa ya dubi ƙasar, ƙasar yake so a gina, to magana kuɗi ma bata taso ba. To amma da yake Allah ya sa mutane sun samu kansu, ko kuma in ce mun samu kanmu cikin ƙangin fatara da talauci, Matasanmu babu aikin yi, kowa so yake yi a ce an wayi gari ya tafi inda zai je ya samo wani abu ya amfana wa kansa. Shi ba ruwansa da ƙasa, ba ruwansa da in an ci zaɓe me za a yi wa ƙasa, ko shi kan shi me zai kasance da shi da ƙannansa da yan uwansa da surukansa da maƙotansa, me za su amfana, ya tsaya a yaƙin a samo. To babu ruwansa da wannan, shi biyan buƙatar kansa, kamar yadda shugabanninmu na wannan zamanin suke, kowa ya samu madafa iko ta kansa yake yi. Duk abin da ya kawo lalacewa siyasa kenan.
To, Honorable, ka za mu tattauna akan abin da ya shafi siyasar jihar Kano, wanda 'yan kwanakin nan ta ɗan ɗauki wani salo, sannan kuma ta ɗan ɗauki ɗumi. Amma kafin mu tattauna, za mu je ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo sai mu Akai.
Sai a ɗora.
Masu kallo da sauraron mu, a saurare mu.
Fanni na kere-kere ko ne a kan gaba.
Afuwa Welding Works and General Construction, kamfani ɗaya tilo da ya ciri tuta a fannin kere-kere a wannan ƙasa tamu mai albarka. Ina masu gina gidajen mai, ina masu gina masana'antu, ko kuma masu yin walda su kawo ƙarfe a lankwasa musu shi, ko kuma a yi musu zanen ƙofofi. Ina gwamnatoci da 'yan kwangila domin siyan ƙarfen fitilar titi, duk gaba ɗaya ku garzaya Afuwa Welding Works domin suke da injinan zamani masu sarrafa ƙarfe yadda aka buƙata.
Afuwa Welding Works.
Mun iya sarrafa ƙarfe kowane irin nau'in kala na zamani.
Sannan muna yin karafuna, muna yin five.
Muna yin zanen ƙofofi, rumfunan gidan mai, gate-gate na kamfanoni da dai sauransu.
Ba a bar mu a baya ba gurin ƙawata street light.
Kwarai kuwa, Afuwa Welding Works.
Muna yin roduna, muna lankwasa karafuna.
Ina ƙananan kamfanonuka masu yin sana'ar walda, ku kawo karafunan ku domin mu yi muku aiki hankali kwance kuma ga cika alkawari. Ma'aikatanmu na kula da kwastomominmu yadda ya kamata. Afuwa Welding Works kankat kenan. Afuwa Welding Works, muna nan a ƙofar ruwa. 2014, 2015
da kuma 2016.
Tsallaken gabas, layin Saminu Adamu mai suminti, opposite Access Bank. Lambar waya 08028263771 da 07036869959. Afuwa.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu je hutun rabin lokaci, Honorable, mun yi magana akan za mu tattauna wato siyasar da ta shafi jihar Kano. A kwanan nan an ɗan samu ɗan tinja-tinja da ɗan hayaniya a cikin jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kano, inda aka yi zaɓen shugaban jam'iyya, aka samu kuma wani ɓangarori suka ɓangare su ma suka yi nasu zaɓen, wanda suka kira kansu da G7 a ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya, wato Malam Ibrahim Shekarau. Sun tsaye da Alhaji Ahmadu Haruna Zago a matsayin shugaban jam'iyya a wannan ɓangaren. Ɓangaren gwamnati kuma akwai shugabanci na Prince Abdullahi Abbas, wanda ake cewa ɗan sarki. Me kake gani ya ja wannan rabuwar kai da aka samu a cikin jam'iyyar APC ta jihar Kano?
Abin da ya jawo rabuwar kai magana ce guda ɗaya, ba ta kai biyu ba. Ɗaya ce.
Ɗaya ce.
Ɗaya ce.
Wacce ce kenan?
Madalla, son zuciya.
To, daga ina son zuciya ya fito?
Madalla, daga ɓangaren gwamnati, sincerely speaking. Wato yadda aka saba yi ɗin nan na ɗauki ɗora, na ƙarfa-ƙarfa, wanda Bature ke cewa dictatorship, to shi ake so a yi, ko kuma shi ake yi. Su kuma wannan ɓangare, a fahimta ta, suka nuna suka yi tutsu, suka ce ba su yadda ba, ba za su zamto kullum a mai da su yaran wani ko bayan wani ko 'yan tura mota ko a mai da su gugan yasa. A'a, su ma suna da tasu kimar, su ma suna da nasu matsayin, kuma suna da nasu jama'ar. Saboda haka, don me za a ce da shugabancin jam'iyya da tsaye da ɗan takara wanda zai shiga madafa iko, walau majalisa ce ta tarayya ko ta jiha ko ta local government, a ce ba za a ba mutane dama su ma a zaɓo daga cikin mutanen da ke goyon bayansu? Wannan shi ya kawo suka yi tutsu. Da na ce da kai, Allah sa ka san tutsu, ka taɓa hawa jaki? Ya yi tutsu da kai ya ka doka ko?
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa suka yi tutsu. Wato shi ba za ta yiwu ba a ce ina ɗan siyasa, ina matsayin tsohon gwamna, ina matsayin sanata, ko ina matsayin tsohon ɗan majalisar tarayya ko local ko majalisar jiha ko ta tarayya ko local government chairman ko councilor, Shikenan a ce kullum sai dai in zama ɗan bi, babu abin da za a yi, ba ni da wani haƙƙi, an danna haƙƙi na, an hana ni rawa gaban hatsi, an hana ni in yi komai, ba abin da zan tsayar, shikenan sai abin da aka ce da ni gashi ko aka yi, ni ba ni da wani matsayi. Ba za ta yi ba. Ba haka ake siyasa ba, ba haka ake dimokuraɗiyya ba. Ita jam'iyya, in aka ce an haɗu a jam'iyya guda ɗaya, to dole a zo a haɗa kai, a cure, a zama one solid item, wato a cure a zama abu ɗaya.
Abu ɗaya.
Eh? Kowa ya ba da tasa gudunmuwar, a haɗu a gudu tare a tsira tare.
Tare.
Amma ba shi kenan kawai shi kenan dan wani yana riƙe da madafa iko shi kenan sai ce sai yadda ya ce, sai yadda yake so, sai yadda ya yi, kowa sai dai ya bi. Ba haka ba, a taɓa yin haka ba a siyasar duniya.
A wata hira da aka yi da shi shugaban jam'iyyar APC ɓangaren gwamnati, wato Abdullahi Abbas, ya faɗa ya ce duk cikinsu babu wanda ita gwamnati bata taimaka ba, sannan su kuma a yanzu ba su taimaki jam'iyya da kuma gwamnati da komai ba. Musamman ya ba da misali akan shi tsohon gwamnan Kano, wato Malam Ibrahim Shekarau, da cewa tun da gwamnati ta ɗauko shi ta tsaye da shi takarar sanata har ya ci sanatan ne ya tafi, bai taɓa taimakon jam'iyya da wani abu ba. Hasali ma idan an kira shi taro baya zuwa. Sannan sau ɗaya taɓa ɗaukan kuɗi ₦100,000 ya ba wa jam'iyya a matsayinsa na sanata. To kana gani wannan ba shi ya fusata gwamnati ba, ko kuma ɓangaren ita gwamnati ta ga cewa bai dace ta tafiya da shi ba?
To wannan shine laifi? Laifi ne wannan? Ai ita jam'iyya, wato magana ce ta, ai ka san ɗan boto. A can karkaranmu akwai ɗan boto da ake yin shi a ƙasa, a sa kirinya, a sa jiniya, a sa dawakai, wasu karare nan na dawa da ake sawa. Duk a zo a harhaɗa, a ɗauko shibci a baibaye, sannan a ɗauka a ɗora. To mutum ɗaya ba zai iya ɗauka a ɗora ba, biyu ma ba za su iya ba, uku ma ba za su iya ba. Saboda ita jam'iyya ba ta mutum ɗaya ba ce, ba ta biyu mutum biyu, ta kowa da kowa ce. Wanda duk zai zo ya sa hannu ya tama a yi abin da ya kamata a kai ga nasara, to babu shakka ya kamata a bashi haƙƙinsa, a gayyato shi ya zo a yi da shi. To idan aka ɗauko wannan ɗan boto aka ɗora, ai kaga ka ba da gudunmuwa. To amma sai aka zo kuma ranar da za a shiga ɗakin, ko a zauna a huta, ko a kwanta a bacci, ko a wani abu, sai ya zama to ban da kai. Sai aka gayyato wasu can daga wani wuri waɗanda ba su san yadda aka yi ba, ba abin da suka taimaka, ba su taɓa fita daidai da kilomita 1 sun yi wa jam'iyya kamfen ba, ba su taɓa zuwa suka ɗauko ₦1,000 suka ba suka ce ga gudunmuwa suka jam'iyya ba. A su za a gayyato, su za a yi gwamnati da su. An yi daidai a nan, an yi adalci a nan, dole mutum ya yi tutsu.
Ta sun ce su suka taimake shi ma, shi bai taimaki gwamnati ba, kamar yadda shi shugaban jam'iyyar yake faɗa.
To ai ita gwamnati in ta riga ta zama, wani taimakon wata ke nema wurin wani lokaci? Jam'iyya ce take buƙatar taimako, kuma babu yadda za a yi a ce bai taimaki jam'iyya ba, domin ya fita ya yi kamfen. Duk wanda, ah, to ina tambaya, Sanata Barau Jibrin bai taimaka wa jam'iyya ba? Sha'aban Sharaɗa bai taimaka wa jam'iyya ba? Mu ma nan da ba a ma san da mu ba, a san ma muna nan ba, mu ma a ƙananan hukumominmu, kai ba jihar Kano ba, Najeriya, ba inda ba mu shiga ba tare da Janar Buhari muna kamfen. Wa ya taba neman mu? Wa ya taba cewa kun wahalta wa jam'iyya, kuma yan jam'iyya ne, ku zo ga kaza ga kaza? Ba a taba neman mu ba, a ma neman mu ba, a ma yi da mu.
Honorable.
Amma muka koma gefe guda muka zura ido muka ƙyale. Mun san dama insha Allahu irin wannan rana tana nan tafe, ranar da rigar mai gari ta bata, ranar da dillali ba zai fito tallar riga ba.
Honorable, kana gani wannan rikici na cikin jam'iyyar da yake addabar jam'iyyar APC a jihar Kano, kana gani zai haifa musu ɗa mai ido kwa a zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa?
Tabbas ba zai haifar ba, hakika ba zai haifar ba, amma haifar da hakan aka yi kuma na iya cewa, wato da bature ke cewa deliberately aka yi hakan. Saboda haka ba wai kuskure ba ne, a suna sane suka yi haka. Ai daga ran da aka su gwamnati suna sane.
Su gwamnati suna sane suka yi haka? To amma kana gani za su zo su haifar da kansu abin da zai faɗar da su a jam'iyya?
Eh, saboda
su ba suka fi kowa jin daɗin jam'iyyar nan ba.
Eh, ai da gemu da makogoro, ka gani, wato an ce wai wani karin magana da ake cewa wai makogoro shi ya fi kowa jin daɗin inuwa gemu. To ina tabbatar maka da cewa su suka fi kowa. To ai sun yi gwamnatin nan ba ɗaya ba biyu ba, sun kowa sanin daɗinta. To amma sai yake kasancewa kamata ya yi wanda yake nesa da kai ma ka janyo shi Ka tabbata shi ma ɗan jam'iyya ne, ya wahalta wa jam'iyya, ya hidimta mata. To babu abin da za ka so wani ɓacin rai ya auku tsakaninku wanda zai hana wato haɗuwarku, wanda zai kawo faraka tsakaninku. Komai ɓacin rai, janyo shi ku haɗu, a haɗa kai, a gudu tare, a tsira tare. Amma ba a zo a kawai a barankan barankan a riƙa kyamatan mutane ba.
Honorable, a matsayinka na dattijo a wannan jam'iyya a jihar Kano, wace irin shawara za ka iya ba wa gwamnati da ita jam'iyyar APC a jihar Kano wajen ganin an zo an zauna, an fahimci juna, an dunkule guri guda domin samun nasara a zaɓe mai zuwa na 2023?
To ba dan ka ce wace irin shawara zan bayar ba, da sai in ce da kai ai a wannan tafiyar, a wannan tsarin, ni ban isa in ba da shawara ba. Duk da shekaruna, duk da yau shekara ta 40 da wani abu ina harkar siyasa, duk waɗanda ke kan mulkin yanzu ba wanda ya girme ni a harkar siyasa. Kuma ba wanda ba zan gaya masa ga abin da ya kamata ba.
Da yin shawarar kan har za ta je kan kunnuwansu, zai iya zama wani ya amfani da ita wajen ganin an sasanta wannan matsala da take addaba jam'iyyar APC.
To in ka lura da shi, ba mutane ne masu karɓar shawara ba, domin inda masu karɓar shawara ne, ai wa'annan da suka yi tutsun da ba a kai wannan ƙadamin da su ba.
An ce malami baya gajiya da yi wa ɗalibi bita.
Wannan gaskiya ne.
Wataƙila ire-iren waɗannan shawarorin naku, yau da gobe ire-iren ku suna faɗa a kafafen sada, a kafafen yada labarai, wataƙila za su iya zuwa wata ran ba ɗau wannan ba, kila a ɗauki wata.
To in ka lura da shi, shi ba tsohon gwamna ne a ciki ba, shekara sa 8 yana gwamna ko?
Na'am.
Shi Sanata Barau Jibrin ya yi House of Reps, ya zo ya zama sanata.
Ya zo ya zama sanata.
Ai kaga ya kamata a ce shi kan shi an ɗauke shi a matsayin wanda zai iya ba da shawara. Har ma in ta kama a kirawo shi a duk inda yake, ya zo a ce ga al'amari kaza, ga yadda yake, ga yadda yake, me za ka ba da shawara don a samu a tsira daga cikin wannan yanayi?
Wato Wani yana gani ba wata shawara da zai iya badawa.
Amma ba a neme shi ba. To ni gani nake kaman su waɗanda ake cewa a baiwa shawara, wato ita fa shawara, ni in baka neme na baka shawara ba, ba zan gaya maka, sai in ƙyale ka.
Haka ne.
Yawwa, domin an ce mata shige ba ta daraja. Don haka ni ina ganin in ka ba da shawara ma ba za a amsa ba, za a aiki da ita ba, saboda kai kanka ba a mai da kai mutum ba, ba a mai da kai bakin komai ba. Wace shawara ka za a karɓa? Wace shawara za ka bayar? Ka ji halin da yadda ni nake kallon wayannan mutanen.
To honorable, duba da lokaci baya tare da mu ya cin mana. A duka duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan tattauna da muka yi da kai. A madadin shugabancin gidan talabijin na Eagle 24, muna godiya da samun dama da kai ka halarci wannan tattauna da muka yi.
Jama'a da na na gode da dama da aka bani.
To a madadin shugabanci da shi mashirin wannan shiri na bakonmu ne, wato Alhaji Abbas Abdullahi Yakasai, tare da abokanan aikina da wanda ya ɗauka mana hoto Ahmad Daneji, ni da na gabatar da wannan shiri Aminu Umar Ungwargi nake cewa mu ci gaba da sauraron shirye-shiryen Eagle 24, garkuwar al'umma. Bisalam.
Eagle 24, garkuwar al'umma.